Da wahala cikinmu a sami wanda zai bar duniya baya da wani maraya ɗansa da yake buƙatan wannan jinƙan. To komin rashin wayanka, an ce kuma ko baka iya bayarwa ba, ka ba mai baka ko? Wannan mai bakan fa shine Allah subhanahu wataala. Sannan kuma abin da kasancewan kai ma zai faru da kai wata rana. Me yasa ba za ka shirya foundation mai kyau ga wannan abin da zai faru da kai ba, ko ba dan Allah ba, wal iyadu billah, mun san dan Allah za a yi. Mu gwada wannan dan Allah. Idan Allah ya dawo da mu wata rana ko kuma sati mai zuwa muka tambaya yaya labari, a ce an kafa kwamitin marayu, yana nan ya fara aiki, an sami sunayen marayu an tara, an sami yanda za a yi a ɗauki nauyin su. Ɗaukar nauyin nan ba wani wahala ba, kar a ɗauki abubuwa da yawa. Ƙila da sallah za a ɗan ɗinka masu kayan sallah, ƙila wata ɗaya biyu za a ɗan sami ɗan mudun shinkafa biyu uku a kai wa mahaifiyansu mai kula da su, ba sai an ba su komai da komai ba. Sannan makarantansu muhimmi, karatunsu na addini da na zamani, a tabbatar ana kulawa da shi, a tabbatar suna zuwa makaranta na addini, suna zuwa makaranta na zamani. In sun kai lokacin sana'a, ba laifi a ƙara da shi. Yanzu wannan wani wahala ne? Ai ba wani wahala ko?